Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Su ci da iyalansu halaliya. Wannan abun shine abin alfahari kullum in na da abin da 'yan Nijar sun kai cikin wannan lokacin na shekara guda da mun kai bisa kai ga karagar mulki.
Kasancewar ana yau shekara guda na jagoranci a ƙarƙashin inuwar wannan majalisar ceton ƙasa da kuka girka, idan muka ce mu buga raskwana, abubuwa suna da yawa. Mun sani akwai ayyuka da dama da aka yi, amma muna so mu taɓo kaɗan daga cikinsu, kamar misali abin da ya shahi ire-iren nasarorin da aka samu a cikin sha'anin tsaron ƙasa, yaƙi da ta'addanci da dai duk abin da zai iya kwantar da hankalin jama'a.
Da wannan gaskiya ne. Kasan Nijar ta 26 ba ɗaya ba take da Nijar wadda har 25 ga watan Julai ita ce an ka sani kayan juyin mulki. Abubuwa da yawa sun faru. Wannan juyin mulki da mun kai sane da kowa ne. ECOWAS ta tashi ta samu na takunkumi kwana 3 bayan juyin mulki. Takunkumi ƙazamin takunkumi, takunkumi na rashin imani, takunkumi na rashin adalci. To, mun riga mun ce Allah.
Haka.
Kuma basirar da Allah ya bamu, da ita mun kai aiki. Mun ka ce kowa ya juya muna baya, akwai ɗan uwa da ba su juya muna baya ba. Allah kuma yana tare da mu tunda bisa gaskiya muke. Ya kamata mu gwada ma mutanen da ke tsammanin sati 2 za mu rungujewa. In Allah ya yi baibaya ba ta shiga, duk ruwan da an kai ba ta shiga. Mu tashi da basirar da Allah ya bamu, mu dibi hanyoyin da za mu biya arzikin cikin ƙasa ya zamanto arziki ne mai unhwanin 'yan ƙasa. Shi an maharin da mutanen da ƙwararri bisa kai ga tara haraji sun ka tashi, su ma sun ka kama shekara guda wannan wata 12 ba a taɓa ba bashi na albashi. Mutane suna samun biya daidai da lokaci. Wannan abin ƙoƙari ne da masu tara haraji sun kai, Allah ya kama muna kuma ba a yi kunya ba. Wanda shi na ce ma ɗan adam ne da basira. Mun ka ce to, takunkumin ga da an ka samu na dole don rayuwarmu sai mun bi hanyoyin da za mu biya da mu da ƙasashe da muke hulɗa don mu samu abinci ya zanka shigowa. Mun kai ƙoƙari wannan abinci yana shigowa ta hanyar da kun sani, ba sai na gaye ta ba. Kuma sojawa sun yi tsayin daka suna karewa motoci masu ka abinci wannan don abinci ya iso ga 'yan ƙasa. Banda wannan, mutane masu gaba da arzikin ƙasa da yau sarwarsu ma duk suna cikin gudu.
'Yan handama kenan.
'Yan handama da babakere, sarwa suna cikin gudu ƙasashen waje, amma in Allah ya da komawa za su yi. An kashe ƙarshen dungurma tururuwa.
Haka.
Tunda akwai 'yan hika-hikan faɗuwa za su yi sai ta komo ƙasa.
Komo ƙasa shi ke.
Wadda za a kama ta. Za su komowa su gayi kuɗin ƙasar da sun ka doka ina sun ka sa su, su fiddo su, su maido. Hakin ƙasa ne, ba hakin su ba ne. Mun sa wannan ƙungiya da aka ce ma Kwaldef, ita ce ke kula da shi, ta amso ga waɗanda annan yanzu cikin ƙasa, kuma za ta ci gaba da amsowa ga waɗanda annan suna gudu, tun da duk dai a yi ta a ƙare komowa za su yi.
Ƙarshen alewa ƙasa.
Ƙarshen ruwa kwari. Ƙarshen alewa ƙasa, insha Allah. Sai sun komo. In sun komo kuma, dumbin kuɗin nan da sun kasata sai sun maido su. Yanzu suna can suna dibin sun tsira. Allahumma alam. Da Wanda ya tsira. Wannan mataki ne da mun bi. Kuma cikin tsadar rayuwa, bayan hanya wannan da soja sun ka kare, suna kawo motoci da abinci suna shigowa cikin ƙasa, mun hidda kuɗi masu yawa mun ba OPVN. Mun ka ce OPVN ta je ta sayo abinci don a samu a saida ma mutane da rahusa. Abu da yawa ne shi ke sa mutane na ganin bai isa, amma ana ga ƙoƙari.
Sosai ma kuwa.
Ya kai ma kai in takaita ma, har ma mun kirkiro dubara wagga ta noman gandari, wadda muna dibi nan da shekara mai farawa zai kai wa Niger wajen abinci dai za mu noma cikin waɗannan gandari abincin da zai isa rabin al'umma. Wancan rabi shi kuma shekaru masu zuwa, in Allah ya yarda, za a iya samu 100, insha Allah.
za a iya samu cikin 100.
Haka muke tsammani.
Allah ya taimaka.
Kuma haka muke fata Allah ya sa mu cika wannan guri. Sai ya kai inda za a samu kashi 100% abinci ba sai an kashi da wani waje ba, tunda muna da ƙasa mai faɗi, eka wajen miliyan 11, wanda ana iya yin noman gandari. Kenan a shari'a a gyara wuri kawai ne ya sarwa. Wannan kuma in Allah ya yarda za mu yi shi don mu samu mu ciwo kan matsala abinci wadda muke fuskanta. Kaji abubuwa da yawa ne, tun da ranar ita da kanta ma ai abin alfahari ne, bale abin da ya yi sarwa.
Sosai ma kuwa.
Turawa da mun ka ce su tahi su bar muna ƙasanmu, mu za mu tahiya da kanmu. Shekara 65 suna ce muna sai sun yi muna tete. Ka san tete ko?
Tete, eh.
Yaro in ana koya mai tahiya tete, ana jaye da shi. Muna cewa ku bari mun girma muna iya tahiya, suna cewa ba ku girma ba, ku bari, dole ne. Abu ya koma askin Idi Wanzami. To mun ce ya isa, su tahi, sun tahi da su da koma kuma sai illa masha Allah.
Insha Allah.
Da duk masu irin halin su.
Na'am. A sha'anin tsaron ƙasa, wani irin ci gaba aka samu ko nasarori?
Akwai nasarori. Kasan shi harkar tsaro da mun ka zo da 'yan ta'adda ne muke fuskanta. 'Yan ta'adda kuma an san su, gungu ne. Sai dai waɗanga da mun ka kora da annan suna yi muna zagiyon ƙasa, da rana su gwadi suna kama muna, da dare suna kai mu waɗancan. Mun ka ce wannan abin ya kamata, tun da dai Allah ya bamu mun gano da zamba cikin aminci ne ake yi, amma shi ma kasan akwai darasi. Zancen Kur'ani bai taɓewa. Kur'ani ya ce babu amana tsakaninku da waɗannan mutane.
Waɗannan mutane.
To ikon mu sai ya ce a'a, su akwai amana tsakanin su da waɗannan mutane. To ka san ko sai dai a yi wata zancen Kur'ani bai tashi.
Qur'ani bai karya.
Mutanen nan mun ka gane da cuta mana suke yi. Daga 'yan ta'adda waɗanga da suke kama ma da dare suna kwatanta muna suna tare da mu da rana. Ga Zabarmanci akwai wani karin magana da ke cewa haƙura na daɗi ma akwai jini ƙarƙashi. To cikin wannan halin muke. Mun ka ce to waɗanga tahiyar da muke ciki mun san ba su bari mu, tunda abu ne ka zo ka tarro mutum ya kwasa yadda yake so, ya rayu yadda yake so, ya wadata yadda yake so cikin arzikin ka, ka ce mai ya tahi, ka san abin akwai magana baya. Mun ka ce to sojan da a gare mu yanzu su za mu sakewa mu watsa su, sai dai ƙasa da faɗi abin bai isa ko ina. Mun ka yi dai haka nan kwatamce, mun ka ce a fara, tunda a zuwa gaba za mu ɗauka sabin soji ka yi 10,000 waɗannan da an ɗauki kashi na farko da za a ba foro, in sun ƙare sun hita kuma a ɗauki kashi na 5,000 5,000.